Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Jigo, jigo, jigo.
Hello?
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
A kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Na zo gida ne, mom take ce mun wai kun tafi asibiti.
Da na ma so in kira ki, kawai sai na ga amma kusan salamu yanzu ma ina bakin asibitin ne.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Za mu yi waya anjima.
Zan kira ki yanzu in na dawo.
To shikenan, ki gaishe da mama, ilam ɗin gobe.
To shikenan, sai an jima.
Aha, bye bye.
Bye.
Alhajin Allah, barka da fitowa.
Ka yi makuwa ne?
Ina fa, ai to madalla, to madalla, to madalla, madalla.
Kai honorable, kai honorable.
Alhajin Allah, kwana biyu.
Ai kwana uku ma na Hausawa. Ai ka wuce biyu.
To muna lafiya, lafiya alhamdulillah, lafiya lau, alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah, ya iyali?
Ya siyasa?
To siyasa dai ga muna cikin ta.
Shekara 3 honorable ka tafi shi kenan? A'a honorable, ka ɓace ɓat.
Afuwan alhajin Allah, afuwan. Afuwan muke nema. Wato abin da ya kawo ni wurinka.
Na'am.
Wato wata dama ne ta samu. Kuma daman nan tana da muhimmanci, wato dama ce ta aka kawo matasa mutum 12.
To alhamdulillah.
To sai ya kasance sai na ga ko huɗu ya kamata a ci a raba mu kowa ya kawo mutum uku uku. Raba muku wannan dama. Ko ba gaskiya ba?
Haka haka haka.
Alhaji Labaran, Alhaji Shehu da kuma shugaban fati. Sai kuma kai.
Tunda mu muka yi maka bauta da kuɗinmu da dukiyanmu da jininmu, sai ka je. To ka je ɗin.
Haka yake.
Ba gori ne maka ba.
Wannan haka yake, godiya kuma nake. To a taƙaice su ukun nan kowanne na haɗu da shi. Mun yi magana. To abin da suka nuna min dai, sun nuna sun fi buƙatan kuɗin. To sai nake bari in garzayo in zo in same ka in ji naka ra'ayin. Shin naka ra'ayin daidai da nasu ne ko kuma ya sha bambam da nasu? Dalilin zuwan kenan.
To alhamdulillah. Ni ra'ayina ya sha bamban da nasu. Dan lokacin canji ne. Ba ni da bukatan kuɗi, ni ina bukatan kujerun ne. Ni ba kuɗin nake so ba. In ma kai ko su suna bukatan kuɗi, ku zo za a baku.
Alhajin Allah.
Eh, Ni aikin nake buƙata.
Ya yi daidai.
Akwai yara ga su nan da yawa sun gama jami'a, ga su nan da digiri, babu aikin yi. To tunda wannan dama ta samu, ni nawa rabon guda uku a kawo man kujerun, zan ba yara ne aiki. Bukata ta kenan. Ba ni bukatan kuɗi, in kai da su ma kuna bukatan kuɗi, ku zo a baku.
Alhajin Allah. Allah shi ya ba alhajin Allah.
Kuma da ma son samu ne, abin da suke buƙata su sai da kujerunsu, ni a kawo man duka zan siya, duk a ba yara aiki. Wallahi wani rabu, idan muka bar yaran nan babu aikin yi, muna fa da matsala a ƙasar nan. A ba su aikin yi shine mafitanmu. Kai ka san haka.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To ba
Amma dai alhamdulillah da guda ukun da ka kawo.
Ba da Godiya nake.
Alhamdulillah. Honorable, honorable, honorable kenan.
Alhajin Allah.
To amma honorable, kana fa kuskure.
To.
Akwai kurakurai da kai da yawa. Ka tafi shekara 3 ba kai waiwaye ba, baka waige, baka komai. Yanzu idan ka dawo kana buƙatar mu sake zaɓen ka, mu in muka juya maka baya za ka ji daɗi?
Ba daɗi. Amma ina neman afuwa.
Ka gyara.
To zan gyara.
Eh, ka gyara.
Zan gyara.
In kuma kana son tallan ka mana wahala ne, ci gaba da abin da kake.
Ba za a kai ga haka ba. Ba za a kai ga haka ba, alhajin Allah.
Ya Allah kai haƙuri, ban kai ka har mato ba.
Ba da.
Baki ne a A ciki suke ta jira na.
Na san baka da
Ni ba don ma kai honorable bane ba ma zan fito ba.
To, na gode.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Ya riƙe Alhaji Allah.
To sai shi bayan shekara nawa?
Na ci ya fi.
Allah ya yafe, Allah ya yafe. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Yawwa, Allah ya kiyaye.
Yawa. Kai kai kai.
Mai gida? Haba mai gida. Tun fa da daɗewa nake maka zancen tela, ina son na je na karɓi kayana gun tela, har yanzu shiru nake jin ka. Me ke faruwa ne?
Haba, first lady ba, first lady ba. Haba, ban da ke kina matan youngest millionaire. Ki kasa karɓan account number ɗin tela ɗinki ki bani mai transfer tintini.
Haba mai gida, ai da ka gaya min hakan da tuni na baka. Ina kyautata zaton za ka ƙirga kuɗin ne ka bani in je in karɓo kayana.
Haba. Kina fa ji yanda aka ce yanzu. Cashless, cashless. Ban je makaranta ba, amma ma'anan cashless shine ba sai ana musanyan kuɗi ba a business. Ta banki ake harka. Kin san su talakawan nan, wallahi tallahi ba bari ake saka kuɗi ba. Idan talaka ya ga kuɗi ana musayan business da shi, zuwa yake ya cakka ya wawura.
Mai gida, there you go again. Kai fa da zancen ka da talaka fa, in aka taso zance ka ce talaka yayi kaza, talaka yayi kaza, haba mai gida.
Allah na gaya miki, ba a barin su su ga kuɗi. Idan talaka ya ga kuɗi an shiga uku.
Mai gida, ni ina da abin da ke damuna a gidan nan gaskiya. Ina da damuwa gaskiya.
Me ke damun ki?
Na daɗe ina son na gayawa, amma wani zubin in na ga zan fara sai in ga mood ɗinka. To yanzu dai tunda na kana cikin farin ciki, dole na gayawa. Gaskiya dai bana jin daɗin wasu abubuwa. Duka masu aikin gidan nan sun zo sun kawo min kukansu a gare ni, suna cewa ka taimaka ka biya su albashinsu. Don Allah mai gida, zan so ka iya ƙoƙarinka ka biya su. Don su ma suna da uzurrukan da ke gabansu, za su so ne su yi abubuwan da ke gabansu. Ka taimaka masa mai gida, ka biya su kuɗaɗen su mana.
Haba Hajiya, yanzu saboda Allah da Annabi akan maganan talakawa kika zo kika same ni kika ɗaga min hankali, wallahi tallahi har hawan jini na ya so ya hau. Saboda da kika ɗauko magana ni na ɗauka wani abu ne wani abu ya taso da ake buƙatar a kawo ɗauki ko wani. Haba Hajiya, dan Allah dan Annabi kar ki ƙara min irin wannan. Haba, wannan wahalan da suke sha yanzu, wallahi tallahi na sha fiye da shi a baya. Hajiya, bari in gaya miki, duk da na taɓa baki labari, bari in tuna miki domin ki sani. A baya wahalan da na sha, na rantse da Allah wa'annan mutanen ba su sha shi ba. Ni ne kwasan kwatami, ni ne diga, duk inda ake neman inda za a tono na wani rami da wani abu, wallahi mu ne. Har ma sai na tona idan baki sani ba. A mu ne noma, mu ne kwadago, duk inda ake neman aiki na wahala wallahi tallahi mun yi shi. Na yi dako. Daga baya muka zo muka samu wani aiki na kwaranda, muka je muka shiga rami motara, ƙasa ta zubo a kanmu. Allah ya sa ina da tsawon kwana, ni kaɗai na tsira. Duk ban manta wannan ba. Hajiya, abin da nake so ki gane shine da kuɗin kwadago da nake yi da dako da sauransu ɗin da nake tarawa kaɗan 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 kaɗan, da shi ne na zo na fara siyan bola ina tarawa. Aka koma kira na baban bola, na zama youngest millionaire. Kafar da muke kin sani.
Wallahi ina fushi ka sa ni dariya. Exactly, kai youngest millionaire ne, kuma dukkan kaf garin nan kowa ya san you are one of the biggest millionaires in this city.
Sake faɗa in ji.
Biggest millionaire. Kai attajiri ne mai kuɗi. Saboda haka nake so ka riƙa tausayawa talakawa, kana ba su haƙƙin su, my dear. Wannan fa zancen da kake fa zancen abu ne fa wanda ya wuce da daɗewa. Haba my dear. Haba my dear, ai abu ne wanda ya wuce. Kullum ina son idan ka kalli kanka a madubi sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, amma saboda wannan maganar da kika faɗa, na ga abin da ya kamata a yi yanzu shine ke ma za a samu wani gida a nan cikin ghetto, gidan ƙasa. In aka samu gidan ƙasan sai a siya, a gyara miki ɗaki ɗaya, ba za a sa miki ko AC ba, maida ki nan ki zauna ki dinga ganin talakawan ko da su. Amma na miki alƙawari kullum zan ziyarce ki so uku. Da safe zan zo da biredi, da rana zan zo miki da ɗan wake da mai da yaji, da daddare kuma zan zo miki da tuwo miyan kuka.
Gaskiya mai gida, wannan ba zance ba ne. Kawai ka ce min kana ƙoƙarin ka yo min kishiya ka kawo ta gidan nan. Ni fa mai gida ba mai ture ni fa ya banni a gidana. Ina nan daren dam a gidana, ba inda za ni gaskiya. Haka kuran.
Shikenan.
Ya za ka min haka?
Tunda ba kya so, dan Allah dan Annabi ki gane cewa da ni da ke mun riga mun shiga next level. Next level.
Ah, next level dodar. Kai da ka sani. Ah, to kuma ka ba ka zancen.
Kana ba ta zance, kina maganar talaka. Ke da za mu ci abin nan ɗinmu da ɗan tsinke mu abin nan, rabu da maganar talaka dan Allah dan
Ah, ni fa gaskiya ba zan iya ba. Ka fa san gaskiya ni ina tausayawa
To shikenan, maganar gidan ƙasa na nan kenan.
A masa ai, haba mai gida. In ka masa ai kai ma ka ji daɗi.
Kin saba da daɗi ke ma ko kin san abin da za a yi, mu je ki sha ice cream scoop uku saboda wannan murmushin da kika yi min kawai da kusa da
To amma da sai fa ka min alƙawarin zaka biya su salary ka in fita.
Za a biya ai saboda ke za a zo mu
Ka tabbata? Shi yasa nake son ka.
Da wannan kina ɓata lokaci.
Wai me yasa a koda yaushe idan ka zo ka ajiye ni sai ka wuce ka je ka yi zaman ka ka manta da ni? Za ka zo ka riƙa ajiye ni ka koma ka yi zaman ka ka bar ni? Dan mene? Eh, a gaskiya abin da kake yi bana so. Saboda me?
Me yasa kike daga hankalinki bayan kin san cewa zan koma gida in je yi uzurorin Alhaji?
Ya ba zan ɗaka ba, za ka bar ni a nan in zauna ina ta zaman jiran ka?
Me yake faruwa ne?
Sanda zuwa. Wallahi ga yanan ko da yaushe sai ya zo ya aje ni ya koma ya je ya zaman sai ya bani ina ta zaman jira. Akan me?
Malam, kai me aikin ka?
Malam, ba ruwanka, kar ka shiga aiki.
Ya za ka ce ba ruwan shi, ka san ko shi waye?
Ka san waye ni? Ka san wace ita gurina? Kai ba jewe ba ne? Ke ban baki ba sai a kawo wani lusari a ce wannan hamun katon banzan ne zai ringa tuka ki?
Dad ne, wallahi Alhaji ne.
To, ji ki faɗa musu cewa ni ya ce ba na son ganin shi da kai. Sannan kuma ka tsaya a nan gurin har sai ta tashi. Karamin dan iska. Ji, daga yau in kin je kawai ki zuwa da mamanki kawai, in za a kore shi kawai a kore shi, look at him da Allah, dirty brat.
Bai san komai ba fa.
Mu ce da Allah ƙyale shi da kyau kuma ka tsaya a nan gurin har sai ta dawo wallahi. Ke man baki ba za a kawo miki wannan
To Alhaji ne, baba ne ya ce baba
ne ba ke son shi mana.
Yanzu ne ma ne ɓata mun rai ma.
Waye wannan?
Sarkin Shamsu.
Shamsu dai, Shamsu da nake jin labarin shi a makarantar nan. In dai Shamsu ne, ya daɗe yana makarantar kuma bai da mutunci. Sallama na ma in ya ga mutane ba wanda zai sallama. Ka fahimce ni ko? Ina so ka kwantar da hankalinka. Ba ma shi Shamsu kawai ba, har da Firdausi.
Ina gaya ma gaba ɗaya na ganin mutane a banza ne a makarantar nan. Shi ne abin da yana ɓata min rai.
Jin kanshi yake shi ɗin wani ne, ka gane, shi sa yake wannan abu. Ita ma Firdausi haka take jin ta, ita ƴar wani ce, shi sa take wannan abu. Amma abin da za a yi, duk da suka shigo hanyar mu za mu duba shi.
Kaso ne fa shigo gonar mu fa.
Shi ne na gaya ma, dole sai ka kwantar da hankali.
Ni gaba ɗaya ba ma na ƙaunar su.
Na fahimce ka, na fahimce ka, amma ina so ka kwantar da hankalinka. Yanzu ya kamata mu yi manta da su. Yanzu bai kamata ka tsaya.
Allah abin ya ba mu shi. Ba ma na son.
Je class, manta da su, za mu yi maganin su.
Jigo, jigo, A tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikin mu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka kawai alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara, ɗan uwana komai ka tara.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.